A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa imamul mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'awatihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Wa ba'd, masu kallon mu da masu sauraron mu a wannan lokaci mai albarka, kuma a wannan gidan TV mai albarka na Africa TV 3, muna gabatar da sallama ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. A yau a cikin shirinmu na musamman na mu'ujiza na Alkur'ani mai girma, ko kuma dausayi na Alkur'ani mai girma, yau ma muna tare da babban bakon namu, Dr. Muhammad Jamil Abdulsalam. Akar makalla, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A shirinmu wanda ya gabata mun koro wato bayanai, malam ya koro mana bayanai akan wato ɗalibai na makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin mahaddata Alkur'ani mai girma da kuma marubuta Alkur'ani mai girma. Lokaci ya mana halinsa. Yau da izinin Allah maɗaukin sarki malam zai ɗaura daga inda muka tsaya. Karmakalla, bismillah.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka ina ƙara yin sallama ga masu kallonmu da sauraronmu, sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa Sheikh Abu Ammar ya gabatar cewar muna bayani akan abin da ya shafi Alƙur'ani, kasancewarsa littafi wanda a gurguje ne ɗaurai abin da ya gabata a baya. Allah ya tanadar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama Alƙur'ani a matsayin saƙon da zai bashi na annabta, wanda Allah bai ba wani annabi irin wannan saƙon ba. Duk wani saƙo da aka bayar a baya to bai kai Alƙur'ani ba. Kuma Allah ya ware shi, ya fifita shi da wannan risala, mafi girman risala. Kuma shi Alƙur'ani din shine mafi girman mu'jiza daga cikin mu'jizozin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaɓi mala'ikan da zai kawo wannan saƙon, aka zaɓi watan da za a kawo wannan saƙon, aka zaɓi ranar da za a fara saukar da wannan saƙon ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya zaɓi almajiran da za su fara yin almajiranci a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama na wannan littafi na shi mai girma, wanda shine Alƙur'ani, wanda daga cikin albarka ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kasance wasu almajiran Annabi na farko. Wannan za mu cewa dukkan sahabban da suka rayu da Annabi lokacin da ake saukar da Alƙur'ani, to almajiransu ne na Alƙur'ani. Amma kuma daman ko a rayuwa za ka ga wani, ko a makaranta ne, wani ya fi, misali za ka ga wani ya fi koyan wani abun akan wani abu. Misali ko a darussa na makarantu na boko ko na addini, misali in ka ɗauki secondary school, za ga wani tun daga farawarsa shi yana sha'awar harkar science.
Haka ne.
Wani kuma tun daga farawarsa za ka ga yana, wato na ci science ina nufin pure science kenan. Wani kuma za ka ga social science ya fi karkata. Wani za ka same shi ya fi karkata zuwa ga art. A art ɗin ma wani za ka ga wani ya tafi abin da ya shafi kasuwanci ko wani abu wanda ya kama da wannan. Almuhim, za ga kowa da abin da ya fi karkata saboda ragaba ɗin, kwaɗayinsa da abun, ko kuma yadda aka yi motivating ɗin kwakwalwarsa akan wannan abu. So daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zama akwai waɗanda suka fi kowa dangantuwa zuwa ga Alƙur'ani, ba don cewa raguwar ba su da dangantaka da Alƙur'ani ba. Kamar yadda muka ba da misali a baya da kuma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayani akan waɗanda za a koyi Alƙur'ani a wajensu, wanda daga ciki akwai Mu'adh bin Jabal, akwai Ubayyu dan Ka'ab, akwai kuma Salim Maula Abu Huzaifa da kuma Abdullahi dan Mas'ud.
Abu Huzaifa,
Sannan a wata riwayar ko a wani hadisin daban, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake so ya koyi Alƙur'ani yanda yake, to ya koye shi a wajen Ibnu Ummi Abd, shine Abdullahi dan Mas'ud. Sannan a wani wajen ma, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da Abdullahi dan Mas'ud, ya ce ka karanta min Alƙur'ani Sai ce, ya Rasulullah, ya zan karanta maka Alƙur'anin da kai aka saukarwa? Ya ce, ina so in ji shi daga wani na ne. Sai ya fara karantawa daga cikin suratu An-Nisa har sai da ya zo wajen fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hasbuka, wata riwayar cewar ya isa haka. Ya ce lokacin da na jiyo fa idza ainahu tadrifan, lokacin da na wayoyo sai na ga idanuwansa suna zubar da hawaye sallallahu alaihi wasallam ta'assuran bil Qur'an. Sannan za mu ga daraja irin ta Ubayyu dan Ka'ab radiyallahu an. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Ubayyu, Allah ya ce na karanta maka lam yakunil ladina kafaru. Ubayyu yayi mamaki, ka iya cewa ma ya rude, ya shiga cikin wani yanayi, yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ni din Allah ya ce karanta lam yakunil ladina kafaru? Ya ce kai din Allah ya ce na karanta lam yakunil ladina kafaru. Ma'ana yana istigrabi cewa yanzu Allah har ya san da shi, Allah har ya yi sako, yake nuna masa, ya Rasulullah, Allah ya ambaci sunana ni Ubayyu? Ya ce eh, kai Ubayyu din. Ubayyu yayi kuka, kuka na farin ciki da kuma wato kaskantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce tarbiyyar Alqur'ani. Lokacin da darajar mai Alqur'ani take ɗagawa, a lokacin shi kuma yake kaskantar da kansa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da wato Alqur'ani yake ɗaga shi, shi kuma a lokacin yake ji a ransa shi ɗin ba kowa bane. Wannan ita ce wato ainihin hanya ta almajiran Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka koyi wannan Alƙur'ani daga gare shi. Kuma idan ka duba za ka ga cewar kamar yadda muka yi bayanin Abdullahi Zaid bin Thabit a satin da ya wuce, cewa daga cikin mizarsa shine na cewa da ya yi wajen lazamtar Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman akan abin da ya shafi Alƙur'ani. Ya zama cewar yana daga cikin masu rubutun wahayinsa na musamman ne shi Zaid bin Thabit. Har muka kawo misalin al-ard al-akhira, shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai bar duniya, mala'ika Jibrilu a bisa al'ada duk shekara sau ɗaya yake zuwa masa a Ramadana suke yin muraji'ar Alƙur'ani, amma a wannan shekarar sai ya zo masa sau biyu. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba wa ɗaya daga cikin iyalansa, ban yi kuskure ba, Aisha, labarin cewar ya ga mala'ika Jibril ya zo masa a wannan shekarar sau biyu, kamar alama ce ta ajalinsa ya zo. To Zaid bin Thabit yana daga cikin wayanda malamai bitahqiq suna ganin cewar yana daga cikin wayanda suka halarci wannan al-ard al-akhira, wanda da wannan ard al-akhira da yawa daga cikin malamai wayanda suke masu ilimi mai zurfi akan abin da ya shafi Alqur'ani da iliminsa suke ganin cewar kamar ita ce fasil na ƙira'o'in da aka shafe daga cikin ƙira'o'in da aka shafe wayanda ba a amfani da su. Shi yasa hatta ruɗanin da aka samu na ma'anar al-ahrufus saɓa, wanda hadisan ahrufus saɓa ina kyauta zaton malamai suna cewa sun kai haddu tawatur saboda yawan su da kuma adadin da suka rawaito hadisan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam ya haɗa su. Sannan malamai daga baya sun yi rubuce-rubuce har izuwa har Imamu Dani, ina jin yana da littafi na wannan. Akwai wani malami, na manta sunan shi, mu'asir ne, shi ma yana da littafi na al-ahrufus saba'a. To amma dai a taƙaice al-ahrufus saba'a tana daga cikin fasil na fahimtar al-qira'atus saba'a, cewar da ko kuma al-qira'atul ashar, cewar qira'atus saba'a daban, al-ahrufus saba'a daban. Kuma Zaid bin Thabit yana daga cikin wayanda suka halarci wannan zama. Shi ya sa ma Sayyidina Abubakar da shawarar Umar da ya zo a haɗa Alƙur'ani suka zaɓi Zaid bin Thabit. Inda a hadisin Bukhari, Sayyidina Abubakar bayan ya kirawo Zaidu sun zauna da shi akan su gamsar da shi ya haɗa Alƙur'ani ko ya jagoranci rubuta Alƙur'ani, ya ce ya za ku aikata abin da Annabi bai aikata ba? Wanda daman shi ne martanin da Abubakar yau Umar lokacin da Umar ya zo ya same shi cewar an kashe adadi mai yawa na sahabbai.
lokacin da ya zo ya same shi, Na sahabbai, na'am.
Saboda haka Alƙur'ani, kuma mahaddata Alƙur'ani ne.
Huffazul Qur'an.
Saboda haka a haɗa Alƙur'anin dan kada a neme shi a rasa, tunda dai jihadi ba dainawa za a yi ba. So Sayyidina Abubakar ya ƙi cewar ai Annabi bai ba, shi ba zai ba, har sai da Umar ya gamsar da shi, Allah ya masa buɗin irin abin da yawa Umar ɗin, ya kuma gane. Sannan aka nemo Zaid. Zaid shi ma inda za a gane tarbiyyar su iri ɗaya ce wannan sahabba. Shi ma Zaidin da ya zo sai ya ce a ai Annabi bai ba zai ba, sai da aka gamsar da shi har Allah ya masa buɗi kamar yadda yawa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar radiyallahu anhum ajma'in. Sannan daga cikin kalmar da ya faɗa Cewa da ya ce kai yaro ne matashi, la nattahimuk. Na jin hadisin yana cikin Bukhari. La nattahimuk, ma'ana Zaidu ka iya cewa cikakken amintacce ne radiyallahu anhu a wajen sahabbai, wa ala ra'asihim Abubakar da Umar. Ya ce kad kunta taktubul wahyi lin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka jagoranci wannan aiki. So kaga wannan alama ce ta cewa Zaidu ƙwararre ne a ɓangaren Alƙur'ani, tare da cewa a lokaci guda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi kowa sanin gado a cikin al'ummarsa a wannan lokacin shine wa? Zaid bin Thabit.
Sabit.
Amma wannan bai hana shi ya zama ƙwararre a Alƙur'ani Shi yasa tunda ina so mu rufe wannan gabar.
wajen Qur'ani ba. Na'am.
Me laifi idan Malam Abu Amar ɗanka ya zama injiniya, ya zama mahaddacin Alƙur'ani? Zai yiwu.
Zai yiwu. To akan makallahu, ai idan kama duba za ka ga da yawa masu karatun engineering ko medicine ko waye wanda yake zuwa musu da sauƙi mahaddatan Alƙur'ani.
Ai kusan duk wani ilimi ma, duk wani ilimi na duniya idan ka ɗauke shi, in dai yaron da ake so ya yi wannan ilimin Allah ya taimaka an ba shi tarbiyyar haddar Alƙur'ani, musamman aka hada da fahimtar ma'anonin Alƙur'ani, ai za ka sha abin mamaki ne.
Duk wani ilimi a duniya.
Saboda Alƙur'ani ai kamar yadda muka yi bayani ko kuma Allah da kansa ya bayani, kitabun anzalnahu mubarak, babu wani abu da zai alakantu da Alƙur'ani face yayi albarka.
Ya albarka.
Babu shi.
Na'am.
Shi yasa za ka ga hatta rashin ji, in ka samu mara ji wanda ya haddace Alƙur'ani da mara ji wanda bai haddace Alƙur'ani ba, sai ka samu akwai bambanci.
Na'am.
Wannan mara jin da ya haddace Alƙur'ani sai ya fi samun afuwar rayuwa fiye da wancan wanda bai haddace Alƙur'ani ba. Ba wai ina ba wa rashin jin kariya ba ne, la, amma dai irin ba yanda za a yi mutum ya alakanta kansa da Alƙur'ani a ce bai samu wannan albarka ba.
Haka ne.
Ba zai taɓa yiwuwa ba ne wannan, ka iya cewa mustahil.
Na'am.
Ma'ana komai lalacewarsa kuma ko bai sani ba, to sai ya ci albarkar wannan Alƙur'ani din, wanda kuma wannan ba zai hana a nemi haƙƙin da yake kansa na mutane ba da ya ɗaukan musu.
Haka ne.
Amma dai umuman sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun samu albarka da albarkar Alƙur'ani da albarkar zaman su a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sun ga yadda wahayin ya sauka. Wata rana Annabi an saukan da wahayi, Zaidu yana jikin Annabi.
Na'am.
Zaidu yake cewa yana ji kamar kafarsa za ta tsage ne.
La ilaha.
Saboda Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan za a sauka masa da Alƙur'ani, sai Allah ya hayya a shi ta yadda zai iya ɗaukan Alƙur'ani. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Allah kuma can ya ce ma law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Kuma sai aka saukarwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya iya ɗaukan sa, domin shine farkon wanda ake karantawa Alƙur'anin idan an zo da shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin tsananin sanyi ma idan wahayi ya sauka za ga yana gumi yana zuba a jikinsa saboda tsananin nauyin abin da yake ɗauke da shi na littafin Allah. Amma Allah cikin rahamarsa mu ya sauƙaƙe mana, sai ya ga mutum ya haddace Alƙur'anin daga farko zuwa ƙarshe, ko bata baya yi, kuma baya jin komai a jikin shi. To kaga shi mai ya rage ma shine at-tadabbur.
Tadabbur.
At-tadabbur ma'ana ya bibi ma'anonin Alƙur'ani, ya yi tintintini a ciki, domin ai gayar Alƙur'anin ba karantawa bane kaɗai.
Haka ne.
Gayar shine fahimtarsa da kuma aiki da shi.
Aiki da shi.
To kawai shi inda ya bambanta albarkarsa, ko baka fahimtar abin da kake faɗa, in dai kana karanta shi, to wallahi sai ka yi albarka. Ko baka ganewa, to ina kuma a ce kana ganewa?
Saboda falalan littafin.
Falalan littafin. Ina kuma ga a ce kuma bayan kana ganewa kana aiki da shi? Kaga alkhairi kan alkhairi kenan. Shi yasa babu waɗanda suke kusa da alkhairi irin ma'abota Alƙur'ani, da a ce za su fahimci ma'anoninsa, da a ce za su yi aiki tare da shi. To wannan shine wannan khairiyyar da hadisi ya tabbata wanda Abu Abdurrahman Sulami ya rawaito shi daga Uthman bin Affan, yake cewa da kunnuwana na ji Uthman dan Affan yana cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Malamai suke cewa khairiyyar tana zuwa ne ga wanda ya koye shi, ya koyar da shi, ya fahimci ma'anarsa, kuma ya aiki da shi. To anan khairiyyar take zuwa, cewar wannan alkhairin ya koya, ya koyar, ya fahimci ma'anarsa, sannan kuma ya aiki da shi.
Sai ya koya, ya koyar, sannan kuma ya san ma'anarsa, ya aiki da shi.
Saboda shi aiki da Alƙur'ani ita ce gaya din.
Marhala wajen huɗu kenan.
Marhala wajen huɗu kenan.
Na'am.
Saboda haka idan mutum ya samu wannan, to taba'an zai samu wannan khairiyar. Inna Allah la yukhlifu, Allahu la yukhlifu al-mi'ad abadan.
Na'am.
Allah baya saba alƙawarinsa.
Na'am.
Don haka dai almajiran Annabi na farko na Alƙur'ani su ne sahabbai, kamar yadda su kuma almajiran su ne tabi'ai, wayanda bayan tabi'ai kuma aka samu alƙurra, wanda Wasunsu sun shiga cikin tabi'ai ɗin kamar irin su Abu Ja'far Yazid ibn al-Qaqa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga shi tabi'i ne, kuma ya koyi alƙur'anin sa kai tsaye daga wajen sahabbai ne. Daga cikin su ya koyi alƙur'ani a wajen Zaid bin Thabit. Ya koya a wajen Ubay bin Ka'ab, in ban yi kuskure ba har a wajen Uthman dan Affan. Kuma shi ya ma rayu a gidan Ummu Salama ne. Shi Abu Ja'far Yazid bin al-Qaqa da kuma Ibn Amir, wanda ya koyi, an ce ya koyi Qur'ani a wajen Abu Darda. So kaga wayannan
Ya koya, duk ya koya a wajen sabon Annabi.
Eh, ya koya daga cikin malamansa akwai sahabban Annabi, duk da wasu sun ce ya koya a wajen Sayyidina Uthman, amma an ce riwayar tana da Amma dai qat'an ya koyi alqur'ani a wajen Abu Darda radiyallahu anhu wa arda.
rauni. Na'am, to Allah ya saka da alkhairi, dakta. Dakta ya koro bayanai kuma lokaci ya mana halinsa, sai a tare mu a shiri na gaba da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna godiya ma dakta. A madadin hukumar gudanarwa ta Africa TV 3, ni wakilinta Ishaq Yusuf Langai nake cewa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.